Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United ta Ingila na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan koma bayan da ƙungiyar ke fuskanta a wasanni a baya-bayan nan. Tun bayan da United din ta sha ɗan karen kashi a hannun Liverpool da zunzurutun ci 5-0 a wasan gasar Premier makonni 2 da suka gabata, magoya bayan ƙungiyar suka soma ƙorafi. To amma kuma lamarin ya ɗan ragu a makon da ya gabata sakamakon nasarar da ƙungiyar ta yi na doke Tottenham da ci 3-0. Sai dai kuma ƙorafe-ƙorafen sun ƙara zafafa a ƙarshen makon nan da ya gabata, sa'ad da ƙungiyar ta kuma shan kashi a hannun Manchester City da ci 2-0, lamarin da ya sa mutane da dama suke ɗora laifin kan rashin ƙwarewar mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ole Gunnar Solskjaer, har ma da kiraye-kirayen a sauya shi.
Kwari.
To gaskiya inda matsalar Manchester United take babu kamar ta ɓangaren mai horaswa ga halin da ake ciki yanzu. Coaching ɗinsu shi a problem ɗinsu, saboda in ka diba Manchester United yanzu tana da manyan filoyi musamman masu zara ƙwallo raga. Da a ce suna da coaching mai experienced da ba kowane team ga halin da ake ciki ba zai samu nasara a kansu.
To sai dai kuma wasu na ganin matsalar ba daga kocin ba ne, inda suke ɗora laifin kan lamura daban-daban.
Ni a nawa tunani gaskiya ba Solskjaer an matsalar su ba. Akwai matsala tun daga abun da ya shahi club, ko kuma in ce wasu tsofaffi daga cikin club ɗin irin Sir Alex Ferguson.
Yanzu haka dai wasu rahotanni na bayyana cewa Solskjaer na dab da rasa aikinsa, yayin da aka ji kocin Leicester City Brendan Rodgers, da a can baya ya musanta alakanta shi da komawa United din, yana bayyanawa da bakinsa cewa a shirye yake a yanzu ya karɓi aikin horar da 'yan wasan na United. A wani labarin kuma, ƙungiyar Aston Villa ta sallami mai horar da 'yan wasanta Dean Smith bayan kwashe tsawon shekaru 3 a ƙungiyar. Smith mai shekaru 50 da haihuwa ya haɗu da cikas a aikinsa ne biyo bayan kashin da ƙungiyar ta sha a hannun Southampton da ci 1-0 a ranar Juma'a, wanda shine karo na biyar a jere da ƙungiyar ta sha kashi a wasannin gasar Premier. Yanzu haka kuma ƙungiyar ta Villa tana ta 17 ne a teburin gasar, inda maki biyu ne kaɗai suka bambance ta da matakin faɗuwa daga gasar. Smith ya koma ƙungiyar ne a watan Oktoban shekara ta 2018, inda ya jagorance ta ta sami shiga gasar Premier a shekararsa ta farko da soma aikin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester City ta bayyana shirinta na amincewa da sauya shekar shahararren ɗan wasanta Raheem Sterling, to amma kuma da sharaɗin yin musaya. Sabon kocin Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana matuƙar buƙatar Sterling domin ƙarfafa sabon tsarin da ya zo da shi a ƙungiyar, wadda ke fuskantar koma baya da ya sanadiyar korar kocin ta Joan Laporta. Tuni kuma da ƙungiyar ta Barcelona ta tuntuɓi City a kan sayan ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 26. To sai dai City ɗin bata ƙi ba akan zancen sayar da ɗan wasan. To amma ta ginda sharaɗin yin musaya da ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong da Pep Guardiola ya saya wa Barcelona a lokacin da yake a ƙungiyar. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.